Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar da ‘yan uwana ‘yan arewacin Najeriya, ina muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillah, ina son yin amfani da wannan damar in aika sako zuwa ga ‘yan uwana ‘yan Nijar da ‘yan uwana ‘yan arewacin Najeriya. To alhamdulillah rabbil alamin, shekaran jiya mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya hito ya ga irin abubuwan da suka sani akan haraka ta tsaro tsakaninmu da Najeriya. Mutane akwai ‘yan arewacin Najeriya waɗanda daga cikinsu waɗanda ba su san aikinsu ba, waɗanda ba su san menene suka yi ba, suka hito ba irin abubuwan da ba su gayi ba akan wannan maganar. To yanzu ga misali, yanzu shekarar da Tchiani ya faɗi magana, ina ganin a bayan haka nan ba a yi kwana ɗaya na ko biyu ba, aka zo aka ce jirgi ya yadda bam biyu, bom guda biyu ya yadda a cikin arewacin Najeriya, cikin Sokoto, ƙauyen Sokoto. To mai hankali, ɗan arewacin Najeriya mai hankali, sai ka ɗauki wannan maganar ta Abdulrahman Tchiani wajen da ya faɗin, ka ɗauki wannan maganar ta Abdulrahman Tchiani, kuma sannan ka ɗauki wannan erreur kin da aka ce an samu, wannan mistake ɗin da aka ce an samu a ƙauyen Sokoto, ka ɗauki wannan magana ta Abdulrahman Tchiani, ka ɗauki wannan ka gani, ka haɗa ka gani menene za ka samu a ciki. Za ka ga akwai magana gaskiya a cikin wannan maganar. Don haka ku sani, ko kuna so ko ba ku so, wa'annan maganganu da kun ji wannan Abdulrahman Tchiani ya gai, abun da suke da masaniya a kan shi ne. Tchiani gwamnati ne na ƙasa, bai isa ya hito ya gayi magana ba wadda bai da masaniya a kanta. Idan ko ina za ku je wannan magana, in kun yi ƙarar Abdulrahman Tchiani, ƙungiyar duniya yana kawo muku preuve, ku za ku ji kunya 'yan Najeriya. Shugabannin ku suka saida ku, kuna so a gayi ba ku so a gayi, shugabannin ku na Najeriya su suka saida ku. Na imani da Allah da cewa 'yan arewacin Najeriya, muna so ba ma so, 'yan uwan juna muke, kuma wannan zamantaka ba za ta taɓa ci ba. Kuma muna nema ga 'yan arewacin Najeriya, wallahi ku halka, ku halka, in kuna halka da kwana ku halka. Sannan za ni ƙalubalantar sauran malamai na arewacin Najeriya, saura daga cikin malaman na arewacin Najeriya, saura za mu ƙalubalanta su ga wannan abin. A su suka taho suka ba irin farfaganda wanda su ba su yi Tinubu ba a lokacin zakwashi iko, suka ce musulmi ne, suka ce menene, aka zo har alhamdu ya gaza karantawa da kyau. Tun a lokacin ya kamata ku gano ba musulmi ba ne na ƙwarai ba. A wuce wannan wurin, a zo yanzu duk abubuwan da Tinubu ga nan yana yi, duk abubuwan da gwamnatin Najeriya ga yi, ba wani malami na Najeriya cikin waɗannan da nika zargin, waɗannan malumman sun san kanunsu, ba wani malami wanda ya hito yana nan suna gaya ma Tinubu abubuwan da yake yi ba gaskiya ba, saboda su malamai ne na kuɗi. Kuɗi ne aka ba su tun a lokacin farko, kuɗi suka yi aiki da su, kuɗi suka ja su, sun mance da Allah Ubangiji ya aza musu wani nauyi wanda gobe lahira zai tadda su ya tabbai su shi. Wallahi malaman arewacin Najeriya saura, ku ji tsoron Allah. Malaman arewacin Najeriya saura ce, wallahi ku ji tsoron Allah. Allah zai tadda ku gobe lahira shi tambaye ku nauyin da ya aza muku in kun jidda shi. Kun zo ku ɗaure ma ƙarya gindi, ana cin amana ƴan uwanku, ana cin amana ɗiyanku da ƙannanku da tsohonku, ana kama ƴan uwanku ana ɗarma ga turaku, ana ciniki, ba wanda ga hituwa yayi magana. Habbancin an wuce wannan, har ku gani makwabtakar da ke tsakaninmu da ku, shugaban ku yana son ya karkasa muna wata makarkashiya, yana son ya kawo muna wani tashin hankali. Tashin hankali na in ya kawo shi, da mu da kuna zai shahuwa. In ya tada gari 10 a Nijar, sai ya tada gari 20 a Najeriya. Ku sa wannan akan ku a arewacin Najeriya. Ran da ake ana samun mistake a Najeriya, ba a taɓa samun shi kudu ba, sai dai a same shi arewacin Najeriya. Don haka 'yan arewacin Najeriya, wallahi ku halaka in kuna halaka. Babu wanda zai tawa ya wanki ya muku wannan wankin wannan kurshin sai ku. Hannu da yayi wari sai mai shi. Ba wani wanda ya sai zo muku maganin wannan abin sai ku. Don haka 'yan arewacin Najeriya, 'yan uwanmu kuke, wallahi tallahi, ko muna so ko ba mu so, mun yi imani da cewa 'yan arewacin Najeriya 'yan uwanmu. Ni ban taɓa bidiyo in hidda cewa 'yan Najeriya gaba ɗaya in masu bugu. No, no, no. Ni na imani da cewa 'yan arewacin Najeriya, ni ban ce wani ba, ni dai 'yan uwana ne. Kuma na san duka ɗan Nijar mai hankali ya san 'yan arewacin Najeriya daga cikinsu akwai suma masu hankali kamar yadda muke mu ma daga cikinmu akwai ɓatattu. Ko ina ne ana samun wannan abin, amma kada mu ɗauki nuna cewa wai in za mu magana mu 'yan Nijar mu yi masu bugun goro, ko kuma in za mu ɗauka ku 'yan Najeriya ku yi 'yan Nijar bugun goro. Ba haka ake ba. In kuka yi haka nan, waɗanda an na ƙwarai ba ku musu adalci ba. Don haka duk abin da za mu yi a tsaya, in ana dara hidda uwa akai, ko a Najeriya ko arewacin Najeriya, wallahi akwai na kirki, har kudu akwai na kirki, balle arewacin Najeriya da yake ɗaya muke da ku. Da haka abin da za mu gaya muku shine ku ji Ciwo na shugabanninku, duk abin da za ku yi, ku kuka da shugabanninku da malamanku saura. Wallahi su suka ci amanar ku, su suka ci amanar ku. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, kai imani da Allah da cewa Allah gobe zai tashe ka lahira ya tambaye ka shi. Waɗanda abubuwan da ake duka ana na ana yi, ana ganin wai kamar ƙarya ne ake yi. Mu mun san da cewa duk abin da aka misa yanzu, saboda Allah, abin da mutum zai sayi, shin saboda Allah, in ka tambayi President Tinubu, mina na zai yi da kuɗi matsayin shi, saboda Allah, na tsoho da ka kai kusan shekara 70, dan Allah menene za ka yi da kuɗi? Yau a ce ma kuɗin abin da kake, a ƙara maka shekara 50 bisa ga shekarunka, kuɗin da gare ka, ko kullum kana cin miliyon miliyon guda, kana mutuwa ka bar kuɗin nan. Kullum dai ka kashe miliyon guda, sai ka mutu ka bar kuɗin nan. Menene mi a kuɗi mi ya wuce Allah ya baka shugabanci, ka hito ka yi ma 'yan ƙasar ka adalci, ko ka mutu ka yi kwaikwayo da irin su Baba Tanja, babu su da rai amma kullum ana kiran su su ana yabon su. Ka yi kwaikwayo da irin su Ibrahim Bare Mai Nasara, ba su da rai, kullum ana kiran su ana yi. Ga su Thomas Sankara, ga su nan ire-iren su cikin Afirka, kullum sai an kira su, an yi yabon su, an yi masu godiya. Wannan ɗaya ta isa ta su aljanna. Amma Allah ya baka damar da zaka biɗa, ka kiya, ka zo ka tara ma kuɗi. Ka dibi rayuwarka, ka gani yadda zuwa shekara nawa ka kai zuwa gaba. Wallahi mu sama kanunmu hankali. Wallahi yan arewacin Najeriya, wannan kira ne zuwa gare ku, ku tashi ku halka da kwana. In kwana kuka yi, wallahi ku halka. Wani bai yi muku maganin wannan ciwo sai ku. Yadda kuka ga 'yan Nijar suka hito suka ce ba su yarda ba, wallahi kuma ku tashi ku haɗe kai. In za a kashe ku, ba ku yarda ba, wallahi ba abin da za a yi ba ku. Ku nuna ba ku yarda ba, duk abin da za a yi ba ku yarda. Kuka ga 'yan Nijar sun yi, shi ne kawai mahita gare ku. Amma wallahi in kun jiran wai kuma 'yan kudu, 'yan Najeriya na 'yan kudu lahiya lau suke zaman su, ku ne a cikin wahala. Yanda kuke gani ana cinikin ku ga turaku, kun gani a kama ma'aihiyarka gaban da diyarka, a sa ai zina da ma'aihiyarka gaba gare ka kana gani. Wani irin wannan bala'i ne wannan? Ina ka taɓa shi a duniyar da in ba Najeriya ba? Allah Ubangiji ya tsare, Allah Ubangiji ya tsare 'yan arewacin Najeriya da 'yan Niger. Allah Ubangiji ya ba mu zama lahiya. Lalle mu muna da matsala, 'yan Niger gaba ɗaya na mu muke da matsala da gwamnatin Najeriya, ba cari da ke da ba. Mu 'yan Niger gaba ɗaya muna da matsala da gwamnatin Najeriya, amma kuma wallahi 'yan Niger ba su da matsala da 'yan arewacin Najeriya ko ta dala. Kuma mun imani cewa 'yan arewacin Najeriya su masu hankali ba su da matsala da 'yan Niger, kuma ba su da matsala da gwamnatin Niger, paske gwamnatin Niger ta ga abin da zai cuto su, ta hito ta gaya musu. Don haka ban tsammani za su sa wata matsala tsakanin mu da su ba. Salamu alaikum.
Wato ‘yan uwa ‘yan arewa, ga wani saƙo mai mahimmanci wanda dattijo ɗan shekara 80 ya umarce ni da in sanar da ku kuma in muku tambayoyi dangane da waɗannan abubuwan da suke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya. Shugaban ƙasar Nijar, kamar yadda bayanai suka gabata, kun ji irin zarge-zargen da ya jeho wa shugabannin Najeriya. Wannan dattijo ɗan shekara 80 ya ce na tambaye ku saboda ya fuskanci cewar kamar 'yan arewa, musamman 'yan arewa, musamman kuma mu talakawa, kamar an ruɗa mu, mun kasa gane menene gaskiya al'amari, ina ne abin da za a yarda da shi da kuma abin da ba za a yarda da shi ba. Dattijon mai shekara 80 ya ce a tambaye ku, shin kun san cewar kun san alaƙar Nijar da Faransa a shekarun baya? Shin kun san alaƙar Nijar da Amerika a shekarun baya? Shin kun san alaƙar Najeriya da Faransa da kuma shauran ƙasashen duniya na Turai? Shin kun san mecece Najeriya a Afirka? Kun san adadin girmanta? To ya ce idan ba ku sani ba, ya kamata ku tsaya hankalinku ya da jikinku. Babu wata ƙasa, kamar yadda yake gaya min, babu wata ƙasa a duniya kowace iri, tun daga kan Amerika da ake ganin super power, irin su Italy, irin su Germany, irin su Ingila da suka raini Najeriya, zuwa su kansu Faransa, babu wata ƙasa da aka taɓa amincewa da ita tun daga tarihin Najeriya ta zo ta kafa wani sansanin sojanta a nan Najeriya. Sai dai a ƙananan ƙasashe. Ita Najeriya, ku sani cewar uwa ce, Najeriya tumbi ce na giwa, uwa ce a Afirka. Sannan babu wata ƙasa da Najeriya take ƙulla wata alaƙa da ita a duk faɗin duniya, kowace ce ita, da ya wuce harkar kasuwanci. Ya ce in muku tambaya, shin kun san cewar da aka haƙi man Najeriya, da wace ƙasa da wace ƙasa ce suke aka yi haɗin gwiwa da su ta yarjejeniyar kasuwancin ɗanyen man fetur da Najeriya?
Shin yanzu kun san ya ake yi da arzikin Najeriya wanda ake haƙa? Kamfanonin waɗanne ƙasashe ne? Ya ƙara da cewar mu 'yan arewa da muke da arziki, aka zo aka yi noman gyaɗa, aka yi noman auduga, aka je aka haƙo wannan man fetur ɗin kamar yadda bayanai suka gabata. Kun san yarjejeniyar da aka kulla da Turawa, suka kawo kayan aiki har ake iya haƙar wannan man fetur ɗin da yake yankin kudu? Tambaya ta gaba, ya ce in tambaye ku, shin arzikin da muka gada a arewa na iyaye da kakanni, wanda su mutuwa suka yi ba ma su san da arzikin ba, wasu daga ciki, wasu kuma suna jin labari kamar yadda mu ma yanzu labari muke ji cewar akwai arziki a wannan yanki namu na arewa. Ya ce shin kun san cewar daga nan zuwa shekara miliyan, in duniya za ta ƙara shekara miliyan 1, babu wanda zai iya amfana wannan arzikin ba tare da an yarjejeniyar kasuwanci da waɗanda suke da kayan aikin da za su iya haƙar wannan abin da za a zo a yarjejeniya a ga yadda za a yi ba? Ya ce a gaya muku, alaƙar Mali, Burkina Faso, Niger daban, su mulkin mallaka Faransa ta musu, ta mamaye su. Mu kuma Najeriya abokanan kasuwanci ne. Babu wata yarjejeniya da za a zo a kulla da Faransa ta zo ta zama 'yan Najeriya matsala, ba zai yiwu ba. Kasuwanci ne, idan abu yarjejeniyar da matsala za a soke ta. Ba mulkin mallaka suka mana ba, ba wani sashi ne suka mallaka ba. Ya ce mana kuma mu gaya muku, akwai maganar da hankali ba zai ɗauka. Babu wata ƙasa da za ta iya zuwa kawai shugaban ƙasa ya je shi shi kaɗai, individual, ya iya mallakawa wata ƙasa wani guri a cikin ƙasarsa. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai an bi matakai daban-daban masu mugun yawa. Ya ce idan ba ku manta ba, akwai wani yanki na Bakasi, wanne irin tashin hankali aka yi kafin ya iya mallakawa wata ƙasa shi. Akwai ai duk ɗan Najeriya ko kuma duk ɗan Arewa ya san tarihi yadda aka yi wajen yadda aka yi aka mallaka wannan gurin. To don haka ɗan Najeriya, wannan dattijo ɗan shekara 80 ya ce musamman mu matasa ya kamata mu san me yake mana ciwo, kuma mu san irin abubuwan da za mu iya yi, mu san abubuwan da za mu na faɗa. Kada kawai in na rududu mun ga ana gudu ko kuma daga mutum ya je ho zargi, kawai mu faɗa kan zargin nan mai ɗaya ɗare mai ruwa mai tsaki, mu yinka tabbatar da zargin akan abin da ba shi da tushe, akan abin da ba zai yiwu ba, kuma ma ba shi da alaƙa da hankali. To Allah ya sa mu dace. In ka yi karo da wannan bidiyon, a tura shirin yan uwa su amfana in zai musu amfanin. Wanda kuma bai fahimta ba, to wala ba asa ba za mu iya fahimtar da shi.